Saƙar so, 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 saƙar ƙauna ta saƙen zuciya mai sona taimaka mini ɗawainiyar neman ki nake. Saƙar so, saƙar so, saƙar so, saƙar so, saƙar so, saƙar so, saƙar so.
Ok, amma da alama wannan kiran naki batan kai ya shigo cikin wayata.
Kash, amma dai ko ba wanda nake nema ba ne, to tabbas muryarka ta yi yanayi da wanda zuciyata ta bazama nema.
Ok, to ko zan iya sanin sunansa? Kuma ma wane ne wannan da har muryata take kama da tasa?
Jabir Abdullahi shine cikakken sunansa. Sautin muryarsa da yadda yake furta lafazin bakinsa sun yi daidai da na Jabir ɗina. Ke wallahi ba da ban shi ya ƙaryata kansa da kansa cewa ba shi ba ne Jabir ɗina, ba zan taɓa yadda ba shi ba ne ba.
Taɓija, wannan fashi ake kira da ban yi zato ba. Amma kina ganin ba Jabir ba ne ya sauya kamanni zuwa wata siga ta salo na ɗa namiji?
A'a, ko kaɗan. Domin shi wannan Jabir ɗin yana da saurin baki kaɗan. Ki a iya alƙawarin da muka ɗaukar wa kanmu, Jabir na san ba zai taɓa aikata min haka ba. Hasali ma shi yake bibiyata. Mizanin sansa ya rinjayi sanda nake masa.
To yanzu me abin yi kenan? Tunda dai wanda kuka yi waya da shi ba shine Jabir ɗinki ba. Sunansu ne kawai ɗaya.
Tun jiya zuciyata take faɗa min na so shi, ko zai rage min raɗaɗin rashin Jabir. Tunda har sun yi kamanni ta sauti da suna.
Idan har suka saba ta ɓangaren kamanni da halayya kuma, ya zaki da zarar kun haɗu?
Kin ga ba yanzu zan amsa miki wannan tambayar ba. Bari mu shiga ciki yanzu mu ci abinci.
Wato tana da murya siririya, lafazinta ɗaya bayan ɗaya yake fita. Kai, ina mai tabbatar maka da a ce za ka jure wa jin kalamanta, to da tabbas ka kwana dubu kana tsine wa 'yan matan Geza Kwatas.
Subhanallah. Kana nufin hajjin malattaka?
Ya, kai ita fa soyayya aji aji ce. Ina nufin makaranta ce, aji aji ake mata. Kamar misalin ka ɗauko yaro ne ka kashi makaranta da zumma karatu. To amma da kashi sai ka saka shi a ajin shida. Me kai masa kenan?
Zuku.
Don haka kamar misalin soyayya ta da Jimmala ne. Saboda ba za ka taɓa haɗa soyayya ta da ta Jimmala ba. Saboda ni ma ɗan birni ne, ka sani daga Abuja na zo, inda asalin 'yan birni suke.
Kana so ka ce min za ka bijirce wa soyayyar Jimmala ne saboda ka ga wata yarinya 'yar masu da hali?
Lokaci ne kawai zai tabbatar da haka. Amma dai, ni abin da na sani shine ba za ka sa ni in faɗa abin da ban niyya ba.
Na so na ga kamar zuciyarka ta so ta yi shishigin haka.
Na iya cewa dai haka fahimtar ka dai kai take.
Saƙar so.
Kwana biyu sawun Jabir ya ɗauke a gidanmu. Ko lafiya? Ban san me ke faruwa ba. Wannan kuma wani sabon abu ne wanda bai taɓa zuwa min da shi ba.
To, kuma kin bincika kin ji ko wannan cutar ce ta riske shi? To, Allah dai isa lafiya.
Amin, amma ni fa wannan abun yana tsorata ni wallahi.
Jabir na Jummala sha alwashi. Allah isa mu dace. To.
Gida. Amma dai kun tsaya a wani gurin ko? Dan na ga kun ƙara awa ɗaya kafin ki dawo gida.
Wannan ba hurumin ka ba ne, ba kuma abin da ya shafe ka ba ne. Ina so in ji dalilin tsayawa ka a ƙofar gidanmu.
Na zo ne domin in sake lallaɓa soyayya ta a gare ki. Ko zan samu ta sake karbuwa.
Ganganci kake so ka yi wa rayuwarka? Wannan abu ne da ba zai taɓa faruwa ba. Ka manta kai saurayin ƙawata ne kuma ƙawarta ma aminiyata? Wannan abu ne da ba zai yiwu ba. Baya da haka kuma ka san cewa Jabir ya kawo kuɗin auren shi gidanmu. Ko dai da wata manufa kake zuwa gurina?
Sau tari kuɗin zance ai zaki ga an kawo shi kuma an mai da shi sakamakon wata nagarta da saurayin bai cika ba. Menene dan an karɓi kuɗin Faisal an mayar da na Jabir?
To sai Allah ya sa gidan da ka zo ba gidan karanta ba ne ba. Duk da kwatas ɗin nan ba wani babba ba ne, gida ne na daidai da ma'aikaci. Sai dai manyan gidanmu ba ƙananan mutane ba ne. Ta yiwu manyan gidanku haka suke, to ta taɓa da tarbiyyar gidanmu.
Babu kuskure ko ba a kasa da kai ba a yi maka tayin zokaci. Kaga hakan ya nuna kana da mahimmanci kenan. Ina da karisma da jin kaina, ko da a kasuwa nake ba kowane bafatake nake iya kasawa hajata ba. A gaskiya tun sanda na fara jin muryanka, zuciyata da kowace gaba ta jikina take bani shawarar cewa je ki so shi. Ki faɗa masa soyayyarki, ko da kuwa zai watsa miki ƙasa a ido. Babu shakka zai maye gurbin Jabir ɗinki.
Wow, tabbas haka ne. Wato ina so ki sani yana da muhimmancin gaske ga mutum ya zauna a kujera ya tashi ya baka gurbinta. Kuma wannan tabbatar min da cewar da so mutum ne, da tuni ya daɗe da fitowa fili ya baki sata amsa cewar Jabir ya daɗe yana son ki. Ko kuma Jabir ya daɗe da fara son ki tun daga lokacin da na fara jin muryarki. Wato na tabbatar da cewar ke 'yan manya ce. Ina fatan za mu yi rayuwa mai tsayi ni da ke wanda za ta kai mu har ga aure.
In dai ka so hakan, babu makawa zan aminta da kai. Kamar rake ne, sai ka sa haƙorinka ka fasa shi sannan ruwa yakan iya zuba. Amma idan ka bar shi, komai shekarun da zai yi, ruwan shi ba zai taɓa ɗiga daga jikin shi ba. Ina son na san wani abu daga gare ka ko yaya ne.
Okay. So, kamar me kenan?
Na san matashi kamar ka ba zai rasa budurwa ba. Ɗan bani tarihinsu kaɗan. Ko na koyi soyayya daga gare su.
Saƙar so.
Na baka dama lokacin da tarin masoya suka miƙo ƙoƙon bararsu. Na ɗaukaka darajarka lokacin da kunnuwana suke cike da ziga kan na amshe ka. Na saurari kalamanka da suka zama min tsani na zaɓar ka a matsayin mijin da zan aura. Ban yi shawara da kowa ba na karɓe ka hannu bibi, ban taɓa zaton kalmar ba za ta fito daga bakinka ba.
Haka ne Jimmala. Ina so ki sani na yi soyayya da ke a wancan lokacin ne saboda aljihuna ba shi da ƙarfin da zai yi soyayya da wata. Kuma da akwai tarin halayenki da ba zan iya canza su da ke ba. Wannan yasa na yanke tarin ƙaunar da ke tsakanina da ke.
Na san hakan ba zai zo miki da daɗi ba. Don haka ƙaddarar mu ne. Ni ma haka na karɓe ta, ke ma ki karɓe ta.
Lallai ku da a ce ana lissafa fitilaye na duniya, to kwa tabbas kai ne mutum mafi shahara. Tun daga lokacin da sawayenka suka ɗauke daga gidanmu, ban gaza ci ko sha ba, zuciyata take bugu bibbiyu, gabana yake faɗuwa. Ashe wannan baƙar kalmar zan saurara daga bakin wanda na fi so. Wace iriyar halaye ce da ba za ka iya canza Jimmala ba? Don Allah ka sanar da ni, ko da wanda zan yi nan gaba na guje mishi daga ita.
Jimmala, ina so ki sani, nan fa ba filin faɗin faɗa ba ne ba. Yawan faɗin faɗa yana kawo saurin fushi. Ni kuma wanda na yi wa kaina alƙawari cewar in Allah yadda har in rabu da ke ba za mu rabu ta cikin faɗa ba. Daga ƙarshe ina ƙara baki haƙuri a bisa duk abubuwan da suka fito daga bakina. Ina so ki sani ba a san raina ba ne ba, sai dan ba zan iya kauce masa.
Saƙar so, saƙar ƙauna ta saƙen zuciya mai sona taimaka mini.
Jabir! Menene makoma ajiyarka a tattare da ni da kuɗin baiko da ka aiko gidanmu da na sa rana?
Ah, ajiya ta ki ci gaba da ajiye min ita. Su kuma magana kuɗi na baiko da duk wani wahalhalu ma da ne miki, ki riƙe na ban miki saboda ni ma kin taimaka min a lokacin da nake buƙatar taimakon ki.
Ba na buƙatar wata kulawa ko hidimtawa daga gare ka, azzalimi, macuci. Insha Allah ba zan guce ba sai ka durƙusa haka bana kana zubar da hawaye lokacin da zuciyata ba za ta saurare ka ba.
Iza da jin kai mummunan laifi wasu wasu gane ba. Mutum da girma yake mai ilimi ba zai jahilce ba. Kiran mulki kula in kin ƙi ƙarshen ki ba.
Menene yake faruwa? Yaya?
Umma, na yi takaicin bijirewa umarnin yaya Auwal. Wataƙila da ban tsinci kaina a cikin wannan halin ba.
Wace irin magana ce kike gaya min wanda ban fahimce ta ba?
Jabir ya tabbatar min da cewa ba zai aure ni ba. Ban tsammani haka daga gurin Jabir ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya ce? To abin da nake so da ke, kar ki sa wannan abin a cikin zuciyarki ya zama miki cece kuce a cikin zuciya, kin ji ko? Ki yi haƙuri.
Umma, don Allah ki bar ni na tafi Jigawa gurin Gwaggo ko na nisanta da wannan baƙin ciki.
To ai baƙin cikin soyayya baya wucewa. Yana ta bibiyan mutum ne in ba lokacin da Allah ya sa soyayyarsa ta fita a cikin zuciyarki ba, shine za ki samu jin daɗi. Amma a haka ba zai fita ba. Kin ji ko? Ki yi haƙuri. Ki kwantar da hankalinki, kar ki yadda ki tada hankalinki ya zamanto miki wata matsala a tattare da ke. Ki manta, kin ji? Ki daina kuka. In Allah ya yarda zan yi shawara na bar ki taya ki koma menene. Kin ji?
Masa lallai za ki ga
Ki yi haƙuri. Kar ki kuka, kin ji ko?
zuciya.
Gobe yanzu ni ne wanda kika fi gane fuskarsa. Idanuwanki guda biyu za su kasance a cikin ƙwayar idona. A lokacin kunya da kawaici za su mamaye gurbin idanuna. Satar kallon ki kawai zan rinƙa yi a ɓoye, shi ma don gudun kar ki gane cewar ina son ki da yawa.
A karatun da kai ko da bai shafi soyayya ba, to ko ka dage da nazartar fina-finan Hausa gami da Indiya da sauran novels domin koyon soyayya daga gare su. Kalamanka suna tsoratar da ni, suna barazanar da ni. Domin nakan rasa wace kalma zan faɗa maka su yi daidai da wacce ka faɗa min.
Ok, kina so ki ce na fi ki yawan surutu kenan?
A'a, ba surutu ka fi ni ba, kalmomin da za su inganta aure ka fi ni sani. Akwai tarin abubuwa da dama da maza ba su gane ba.
Kamar me kenan?
Yawan furtawa mace kalmar "I love you, I miss you." Kwaɗaita ta da kalamai masu daɗi na soyayya. Yana ɗauke mata wahalhalun gida ko da kai kun kai shekara 10 da aure. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata miji ya dinga aiwatar da shi a cikin gidansa.
Haka ne, biki ƙarya ba, amma ki sani wasu matan suna kushe ƙoƙarin namiji ne domin hangen abin da ake yi wa wata, wanda hakan ya saɓa wa shari'a.
Gaskiya ne, mu rufe babin wannan zancen. Yanzu gobe ƙarfe nawa zan sa idona a kanka?
Ƙarfe 420.
Saƙar so.
To, Ramla, ni abin da nake so ki tabbatar mun ke da kanki. Ni fa magana guda ce nake miki. Ki sani ni faɗan siyasa ne. A duk faɗin duniyar nan inda ɗan siyasa yake, baya son abin da zai zo ya ɓata mai suna daga fuskar iyalinsa ko kuma daga shi kansa. Duk wani abu da za a yi a gidan ɗan siyasa wanda yake na asha ne, to ɗan siyasa ba buƙatar shi ke ba, domin za a iya riƙe wannan a yaƙe shi da shi. Ban gane irin tsarin rayuwarki ba. Yara ɗai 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 har mutum biyar, wani kin jajibo shi, wani ya ganki ya biyo ki, wani ya zo, duk gaba ɗaya kowanne ɗaya bayan ɗaya kin ce duk ke ba wanda yake ba ki buƙatar ke ba za ki ba. Amma yanzu gashi da kanki kin zo da bakin kina gaya min cewa gashi kin samu wani, shine fa na shida fa. Na riga na alƙawari da farko da na ce ni kwata-kwata ba zan ƙara shiga magana ki ba. Banda mahaifiyarki ta tashi sannan Allah sannan annabi, ta ba abokan siyasa ta da abokan kasuwanci na, ta bani haƙuri cewa lalle ya kamata in tsaya in saurare ki, to da kwata-kwata ba zan ƙara ma shiga lamarin ki ba akan wannan da al'amarin. Amma kike kawo wannan da kanki yanzu. Me kika ce sunansa?
Jabir.
Jabir. To kike kawo shi da kanki yanzu. Kuma ina so in sani yaya kin yadda yanzu an ban haƙuri na ba zuciya ta haƙuri in shiga wannan magana, ba za ki kunyata da ni ba ko kuma ki kunyata da kanki ba? Ya lamarin yake? Ke nake tambaya?
Abba, na aminta da shi kuma insha Allahu ba zan baka kunya ba, ba zan kunyata da kaina ba da izinin Ubangiji.
Ba za ki kunyata da kanki ba dai, ba ni ba. Domin ni take yanke ne kurin kaifi ɗaya. Wannan ma ina so ne in ɗaure ki da jijiyoyin jikinki. In yadda tunda ke kin ce za ki iya. To sai mu gani. In Allah ya sa kuma abubuwa sun tafi haka nake da buƙata. Wallahi alhamdu. Idan ba su tawo fa, to ruwan sanyi ne zai da baki ba ruwan zafi ba, ruwan sanyi ne ma zai da baki ba na zafi ba. Sai ki kiyaye. Kin tabbata babu wata matsala?
Na tabbata.
To Allah ya albarka. Babu matsala. Je ki. Allah ya shigo lamarin. Allah ya shigo lamarin.
A gobe ne nake son in gabatar da Jabir a matsayin mijin da zan aura. Umma ta sani, Abba ya sani, kuma Abba ya kira ni ya ja min kunne sosai akan raba zuciya biyu, kuma na tabbatar masa da cewa insha Allahu ba zan janye daga ƙudurina ba.
Na ko ji daɗi sosai, sai dai ƙawata ina mai jan hankalinki da kiriri ta Jabir ko don ki farfaɗo da ƙaunar da take tsakaninki da mahaifinki a baya. Kin san yawan gabatar da mutane da dama shi yasa kimarki ta sauka a idon mahaifinki.
Gaskiya ne ƙawata. Wallahi yanzu bani da wani abu da ya wuce farin cikin mahaifina in ga ya dawo gare ni. Ya nuna min soyayya, amma yanzu na samu ƙarancinta ne sakamakon gabatar masa da maza da na ta yi a baya kuma na ƙi in aure su. Amma yanzu insha Allah ba zan janye daga ƙudurina ba.
Ya dai kamata ki yi karatun ta nutsu domin ki farfaɗo da darajarki.
Ba zan baki ba kuma ba zan ba kaina ba.
Mujibu, Mujibu, dan Allah ka tsaya, ka tsaya. Mene maka gaba ɗaya Mujibu? Na lura da kai tun daga ranar da abin da ya faru tsakanina da Jummala ya faru. Gaba ɗaya ka canja. Ba ka son haɗa hanya da ni. Ba ka idan ma na zo guri ka zo ka ga ina nan, tashi kake ka tafi. Kana so ka ce min kana ta Jummala kishi ne?
Ka sani, Allah shi ya halicci mutum. Mutum ya ƙirƙiri kuɗi. Kuɗi kuma yakan iya canja wa mutum akala. Haka nake gudu, kada abin da ya faru da Jummala, ni ma ya faru da ni.
Mujibu, so tari kana mun muguwar fassara. Sannan kuma ka danganta ni da Me son zuciya.
Dakata. In dai mutum zai saurare ku, Allah ya yi muku wata irin baiwa ta zance. In dai mutum zai saurare ku, to za ku iya canja mai akala da tunani, ko da na minti 5 ne. Gaba ɗaya zai sauka daga kan tunanin da yake. Wannan shi yasa ba zan baka dama ba.
Abin da nake so in gaya miki, ki karɓi Salmanu a matsayin mijinki na aure. Ina ga kin ga dai Salmanin nan ɗan ƙanwata ne. Ina ga zai fi miki. Kin gane? Dan da dama ya so ki, ke ce dai kika bijire, kika nuna ba kya so.
Umma, na aminta da shi ko da ya fi kowa lalacewa. Abin da ya sa daman ban amshe shi ba sabida mai kuɗi shi sai ga kamar ko sabida kuɗin shi ka aure shi. Shi kuma talaka za ku taso cikin jin daɗi ku yi arzikin ku ma tare. To ashe abin ba haka yake ba.
Yana ɗaya daga cikin darajar haihuwa da idan ka sa mutum ya yi, ko yana so ko baya so, ko zai yi daɗi ko ba zai yi daɗi ba, za ki ga an karɓe shi. Alhamdulillahi. Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi biyayya ga mahaifinsa sau da ƙafa. Wannan kuma shine usuli na biyayya. To, Allah kuma ya miki albarka. Na san bikinki da Salmanu ba zai wuce waɗansu 'yan kwanaki ba, in Allah ya yarda. Allah ya miki albarka, kin ji?
Ni tunanina da ‘yata ban taɓa tunanin cewa ya kamata auri wani ɗan wani gida na masu hannu da shuni ba.
Me yasa al'amura na gaggawa tafi yawa a ciki?
Ba ki da wata mafita, domin lokacin da ake miki magana kunnuwanki toshe su kike.
Ya aka yi na yi wa kaina ganganci? Me yasa na yi watsi da soyayyar zahiri na karɓi ta gangan?
Ni ina daga cikin masu baiwa gwamna shawara akan auren zawarawa, amma kuma a cikin gidana a ce ‘yata guda ɗaya tal ta gagare ni in aurar da ita.
Na san wace ce Jimmala. Tana da zarfin ciki da nuƙufurci. Ba na jin Jimmala ko mutum ka yanka a gabanta za ta gaya wani, ballantana har ta ɗauki wuƙa ta daɓa a cikinta.
Wallahi a ruwa nake, mafita kawai nake nema.
Idan kuma ta gagara faɗa min komai fa?
Da haka sanar da ita cewar Jabir ya ce ajiyarsa tamkar bara gurbin kwai take. Barinta a tattare da ita zai iya zame mata matsala. Don haka a sha ruwan rijiya ko ya yi maganin kishin da ake fama da shi.
Akwai tarin lam'a a cikin aurenmu, wallahi bai ɗauri ba. Dukkan abin da zuciyarka take yunƙurin ka aikata da ni zina ya zama dole na faɗa maka, don ko idan ban sanar maka ba, na yaudare ka.
Jimmala, ban fahimce ki ba. Me yake faruwa ne?
Dukkan abin da Jabir ya faɗa maka gaskiya ne, babu ƙarya a cikinsa. Babu yadda na iya, dole na sanar da kai abin da baka sani ba.
Kamar yaya? Kada ki sani a duhun da ba zan iya fahimtar waye mai gaskiya ba. Ni ko ke ko shi. Me ya ruguza min aure na? A kuma ta yaya? Shin babu fahimta tsakanina da ke ne? Ko kuma sadakin da aka ɗaura mana aure ne bai kai ga hannunki ba?